نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To barkanmu da dawowa da karatu da muke yi a sha ruwan tsuntsaye a cikin shi. Saboda haka dai muna roƙon Allah ya gafarta mana. Karatun kitabun tauhidi yana bayani akan tsantsan da kuma taka tsantsan akan abin da ya shafi shirka. Komai kankantarta, duk wani abin da zai iya jawowa ba mutum ya fada cikin wannan rikici. Allah maɗaukin sarki ya sa wannan malami ya kawo mana ayoyi da hadisai da kuma bayanai daki-daki inda mutum zai ƙauracewa irin waɗannan abubuwa. Wasu abubuwan za ku ga an kan ba masu saboda baka san mutum bai san ina ne zai je ya fada cikin ramin da ba zai iya fitowa ba. To mafi kyau gara mutum ya nisanci abubuwan da aka yi magana a kai. Domin tsaya a kan babi shafi na 368, ku duba shafi na 300 kan babi za mu tashi. Babu ƙaunin lahi ta'ala afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Wannan babi da za mu tashi a kan shi babi ne wanda yake magana akan masu saɓa wa Ubangiji a koda yaushe kuma suna cikin ni'ima. Mutum yana saɓa wa Allah kuma Allah maɗaukin sarki yana ƙara mishi ni'ima, sai ya zo ya ruɗu da wannan ni'imar da Allah yake ba shi, sai kamar saɓan nan da yake yi ba komai ba ne, saboda haka zai ci gaba da shi. Wa qawluhu ta'ala qala wa man yaqnut min rahmatillah min rahmati rabbih illa ad-dallun. Kun ga ya kawo ayoyi guda biyu. Aya ta farko tana magana ga mutumin da yake yana da sakaci, bai ganin cewa saɓon da yake yi laifi ne, don haka yake abin da ranshi yake so, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi arziki, ya ba shi lafiya, ya ba shi shuhura, ya ba shi duk abin da yake so yana aikatawa, kamar yadda dai muke ganin wasu ƙasashe da ba ruwansu da Allah suna cikin ni'ima da jin daɗi. Sai har ma mutane suna ce to inda muna kan gaskiya to ai da mu ne ya kamata mu shiga cikin wannan ni'imar. Bai san cewa wannan ni'imar istidraji ne, shigo shigo ba zurfi Allah yake musu. Saboda haka kai kuma wannan da kake gani ba ni'ima ba ce, ita ce ni'imar da kake ciki. Saboda haka an kawo aya wannan ta farko kenan. Wannan kuma wa qala wa man yaqnutu an min rahmati rabbih illa dhalun. Muqabil din wannan shi kuma shine wanda yake ɗebe ƙauna, yana ɗebe ƙauna da rahamar Ubangiji, saboda ganin saɓawa Allah da yake yi, gani yake Allah ma ba zai iya, laifin da ya fi ƙarfin Allah ya yafe mishi. Wannan shi ma sai kai shi ga hallaka. So ba a ɗebe ƙauna. Kamar yanzu ne zaka ga mutane idan ana maganar Najeriya sai su dinga cewa Najeriya ba ta gyaru ba. Wannan ɗebe ƙauna ne. Ba inda zaka ka ce ƙasa ba ta gyaru ba ai. Da ba haka take ba ai. Akwai ƙasar da ta fi ta lalacewa kuma ta gyaru. Saboda haka kar ka zama dai ka sakankance ka yi abin da kake so, kar kuma ka ɗebe ƙauna. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa qala wa man yaqnutu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Wa an Abdullah ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila anil kaba'ir. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mafi girman laifi. Qala ashirku billah, hada Allah da wani.
Wal ya'su min rauhillah, da kuma ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Wal amnu min makarillah, da kuma amincewa daga wato shigo-shigo ba zurfi da Allah maɗaukin sarki yake mutane saboda ni'ima da Allah ya ba su. Wani bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: akbarul kaba'ir al-ishraku billah wal amnu min makarillah wal qanut min rahmatillah wal ya'as min rauhillah. Abdullahi bin Abbas yana cewa mafi girman laifi shine haɗa Allah da wani, da kuma amincewa da lafiya da arziki da dukiya da duk ni'imomi da Allah ya wa mutum, mutum ya dinga ganin cewa Allah ya zaɓe shi ne, yana son shi, don haka ba zai mishi azaba ba, da kuma ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji. Wannan ƙanutu min rahmatullah da ya asmi rahmatullah duk ma'anarsu ɗaya ne, saboda ka ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji. To wannan shine babin da za mu yi magana a kai. Bari mu dawo cikin wato sharhi mu ji abin da malamai suka ce. Ƙauluhu babu ƙaunin lahi ta'ala. Mai sharhi ya ƙaro daga inda malam ya fara, ya ce cewan da ya yi babin faɗan Allah maɗaukin sarki: afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa aminu makara Allah fala ya'manu makara Allah illa alqaumul khasirun. Mana ya ɗauko mana da tushen ayan, yana cewa afa amina ahlul qura, shin mutanen gari, mutanen birni ko ma wani iri ne, sun amince an yi atiyahum ba'suna bayatan, bala'i da masifa da Allah yake aikowa ya zama narkon shi ya zo musu, wahum na'imun, suna cikin bacci. Kun san yawancin bala'i da yake zuwa a lokaci biyu yake zuwa, ko dai ya zo wajen mutane suna bacci ya shigo musu bagatatan, sai dai mutum ya wayi gari ya gan shi a lahira, ko ya wayi gari ya gan shi a cikin masifa tsundum bayan da zai yi. Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Bangare na biyu kuma, ko sun amince narko na Ubangiji ya zo musu da hantsi suna tsaka da wasanni, sai bala'i ya zo musu. Duk mutumin da yake lura da abubuwan da ke faruwa zai ga cikin haka ne. In sojoji za su kai hari, ko dai su bari sai cikin dare mutane sun kwanta sun sakankance suna bacci, sai su afka musu garin, kafin su wayi gari duk an ci garin da yaƙi. Ko kuma a bari ana wani batsala, ana wani biki, an haɗu ana rawa, ana shan giya, ana wasu abubuwa wanda hankalin mutane duk ya rabu da jikinsu ya koma kan wannan abu, sai a faɗo musu kwatsam. To haka Allah maɗaukin sarki yake yi, ko dai kuna cikin dare ana cikin bacci, ko kuma ana cikin sharholiya, hankalin mutane ya rabu da jikinsu. To shin dukkan guda biyu mutane sun amince da haka? Kana bacci kawai ka tashi ka wayi gari ka ga bala'i ya mamaye ka ta ko'ina. Ko bacci ake yi aka yi ruwa mai yawa, ambaliya ya zo ana bacci, ya fi yin barna. Kun tuna ambaliyan da aka yi a Maiduguri ko shekara kamar 2 ne ko 3 da suka wuce? Ka san da dare ne dam ɗin ya tsage ko ya zo, ai iya mutanen da aka yi aka tafi da su Allah ya yawa da shi, gidajen da aka yi asara, dukiyoyin da aka yi asara, Allah ya yawa da shi. Saboda me? Saboda cikin dare ne. Mutane da mutum ya tashi a rikice yake tashi. Haka nan a lokacin da mutum ya zama cewa ya shagaltu, ya nutsu wajen wasu wasanni da wargi, masu sata da 'yan sane ba sa wa mutum sane a lokacin da yake cikin hayyacin shi, sai ya shagaltu da kallon wani abu, gaba ɗaya bai san ma me ake ba, sai a lalube dukkan jikin shi. Kuna ganin ko masu fita nan ran Juma'a, masu turmutsitsi ɗin nan su ce sai sun fita ta nan, ai ana ake sace musu wayoyi, saboda hankalin su kawai su dai su samu su fita. Saboda ana turawa bai damuwa, shi dai yana ganin kamar shi ma wanda yake tura shi din so yake fita, shi ko mai tura shi nan yana tura shi yana lalube shi.
Sai an gama ka ji an zo ana ce mana wallahi an sace wayoyi guda 10, 100 ma za a sace ai. Saboda a lokacin da aka tashi, in aka tashi ana buɗe ƙofofin nan ko ba buɗewa? Ana buɗe wannan. Saboda haka ta ko ina za ka fita lami lafiya za ka fita, amma sai mutum ce sai ya bi ta nan ya zo ya wuce ta nan. Ni ban sani ba ko kuɗi ake samu a wurin. Na wuce su dubu ban ma ban ga ko kwabo ba wurin. Ba abin da ake samu, ƙofa ce kawai za ka fita a tsanaki, ba wanda ya matse ka, ba wanda ya ɗauka maka komai. Gashi kuma wannan suke satan nan yanzu sun ƙware, ƙwarewar da suka yi wato ya wuce ya ka ce da muna ganin kamar asiri suke yi, ba asiri ba ne, tsabar ƙwarewa ne kawai. Sun ƙware wajen satan, musamman wanda suke sa wayarsu a gaba nan. Ka san da muna sa waya gaba don saboda kar a sace ko dan kana kallon ta, to ta fi sauƙin sata. In kuma ka sa aljihun gefe nan ma satan ne. Ban san inda za ka sa wayanka ba za a sace maka ba, ban sani ba. Sai dai ka riƙe a hannu ko? To a hannun ma fusgewa ake yi a gudu. Allah dai sauƙi. So wannan ina ba da misali ne saboda kasancewar mutumin da ya rafkana, to shi ake wa irin wannan. Ai sace wa mutum abubuwa, hankalin shi yana wani wuri. To shine Allah maɗaukin sarki ya magana ɗayan biyu, ko dai narko ya zo wa mutane suna bacci, ko kuma ya zo musu suna wargi da wasanni. Afa aminu makarallah, shine ya ce to sai kawo ayan cewa kun amince da wannan khida'i na shigo shigo babu zurfi da Allah yake yi. Kalmar makaru tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ananta a wajen ɗan adam shine yaudara da kuma cutarwa. In an ce wane ya shirya mun makirci, wannan makircin da ya shirya ai ba alheri ba ne ko? Ba wanda za a ce an shirya mishi makirci ya ɗauka alheri aka masa, ba alheri ba ne. Duk wanda ya shirya maka ya ce wance ai makira ce, saboda za ta shirya kishiyarta abin da mijin ba zai taɓa ganowa cewa ita shirya wannan abin ba. To wannan shine makirci ga ɗan adam. Siffa ce ta naƙasu, tunda ba abin da zai iya yi to sai ya yi wani wayo, ya yi wata dabara don ya cutar da ɗan uwansa. Shi ko Allah ya bai buƙatar ya maka dabara don ya maka wani abu. Shi kuma a wajen Allah, makaru a wajen Allah siffa ce ta kamala, ta cika. Shine zaka saba mishi sai baka arziki, zai halicce ka sai ka bauta wani shi. Wannan bauta wani da kake yi bai hana kuma ya baka duk abin da yake so ya baka ba. Ya ba mutum lafiya, ya ba mutum arziki, ya ba shi ‘ya'ya, ya ba shi duk abin da yake so. Wannan hakan da yake wa mutum sai mutum ya dinga jin cewa ai ya fi wane. Shi sa zaka ga wasu na alfaharin Allah ba su arziki, in sun fara faɗa da wanda yake matalauci ne, sai ce kai matsiyacin banza, a nan duniya na fi ka, ko a lahira ma na fi ka. Ya ɗauka kawai haka ne yanda yake a nan duniya haka zai zama a lahira. Ba haka ba ne ba. Abin da aka ba mutum a duniya, idan yana bauta wa Allah, yana kan tafarki na gaskiya, duk ni'imar da ya samu, wannan ni'imar ba ni'ima ba ce a wajen Allah. An ba shi ne kawai so mun taɓi, an ɗan gutsura mishi ne. Wannan ni'imar a nan duniya azaba ma yake sha. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ce mana a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, kuma aljannar kafiri ce. Ya aka yi duniya ta zama kurkukun mumini? Saboda duk abin da Allah ya baka a duniya, in ka auna shi da abin da Allah zai baka in ka samu rahamar Ubangiji a duniya, a kurkuku kake. Shi ko kafiri, duk wahalar da zai sha a duniya, in ya auna da wahalar da zai sha a lahira, a cikin aljanna yake a duniya. Saboda haka shi mumini, in Allah ya ba shi arziki, ya ba shi dukiya, ya ba shi lafiya, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi kaza, wannan ba zai canja shi da komai ba, ba zai sa shi girman kai ba, ba zai sa shi ɗagawa ba, ba zai sa, saboda me? Saboda ya san wannan abu na duniya a nan ya zo, a nan kuma zai tafi ya ba su. Babban misali ga annabawa, shi sa Allah ya ce mana fa bi hudahu muqtadi, bisa ga shiriyar annabawan nan ku bi su. Yanzu ku duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Kun ga dai irin wahalar da ya sha ko tun yana kankani aka jefa shi a me? A rijiya. Wanda suka jefa shi a rijiyar nan abokanan gabansa ne? ‘Yan uwansa ne fa, jininsu ɗaya, ciki ɗaya suka fito. Saboda haka cikin kisar Annabi Yusuf akwai izina sosai. Dan ka ga wani yana maka hasada ko ɗan uwanka yana maka hasada, kar ka damu, sai ka tuna da kisar Annabi Yusuf. Tsatsan annabawa ne, amma ga yadda suka wa ɗan uwansu yaro ƙarami. Bayan sun jefa shi a rijiya, aka zo aka fito da shi. Da suka an fito da shi, suka zo suka ce bawansu ne, suka kuma sai da shi ga wanda suka fito da shi ɗin. Kaga jarima ta biyu. Aka zo aka raba shi da ƙasarsa, aka ɗebe shi aka kai shi wata ƙasa daban wanda ba tashi ba, yana ƙarami. A can ɗin ma bai tsira ba, aka sake sai da shi. An sai da shi sau nawa kenan? Sau biyu. Yana nan, yana nan da hikimarsa da dabararsa da tarbiyyar da ya samu ta a gidan annabta, har ya zama abin soyuwa da su shugabannin ƙasa na wannan lokaci. Ya zauna a gidan, ya zama yana jin daɗi, ya kawo kafaɗa, balaga ta zo mishi, bala'i wanda ya fi na farko kuma ya sake zuwa mishi. Matar mai gidan ta ce ita ko ba wanda take so a duniya sai shi, kuma dole ya yi amfani da ita ko kuma ta masa sharrin duniya. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan yaƙi ya nuna yana tsoron Allah ba zai yi ba, ta zo ga mai gidan yana gudu, tana gudu, yana gudu tana bin shi, ta yi keta rigar shi ta baya. Ana buɗe ƙofa sai ga mai gidanta. Ta yi tsilla tsilla ta ce, ya za a yi, ya za ka yi da mutumin da ya nemi iyalinka, illa ka me ka sa shi a kurkuku, ka kulle shi, ko kuma ka mishi azaba, don ba ta so a kashe shi saboda tana ƙaunansa, tana ganin wata ran zai iya biya mata buƙata. Ba masifar da ta wuce irin wannan. Amma ka ga wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Abin da nake so in ce a nan, ta sa shi an kulle shi, an kai shi gidan kurkuku. Yana gidan kurkukun, ya je ya gyara gidan kurkuku, duk waɗanda suke barna a cikin gidan kurkukun sai da ya gyara halayensu, sai da suka zama mutanen kirki, ya zama ba ma a sa ido a kansu. Abin ya ba su mamaki, su kansu masu kula da gidan prison sai da suka yi mamaki. Sannan aka samu masu tambaya suka zo suka same shi, yana cikin matsali, yana cikin matsala a wannan lokacin, yana cikin wahala ko yana cikin jin daɗi? Yana cikin jin daɗi. Amma suka zo suka tambaye shi, to mun ga kana gaya mana in abinci zai zo, kana gaya mana ga irin nau'in abincin da za a mana, ga irin kaza, ga duk abin da aka yi. Saboda haka ni na yi mafarkin kaza da kaza, shi ma ɗan uwan ya ce ya yi mafarkin kaza da kaza. Suka ce to mun ganka, inna lanaraka minal muhsinin. Ku duba, a lokacin yana cikin wahala, amma sun san shi muhsini ne. Abin da nake so in kawo mun kenan, mun ganka kana cikin mutanen kirki masu kyautatawa, kuma kun san sifa ce wanda Allah yake so, inna la yuhibbul muhsinin. Saboda haka an yi wannan, ya fassara musu mafarkin su, gashi nake so yi magana akai ba, har aka tafi har ya zo wannan fassara mafarki ya jawo, bayan an sake su, an saki ɗaya daga ciki, an jawo an sauke ɗaya, an rataye shi. Aka zo aka ce to shikenan, sarki ya yi mafarki, duk duniya an rasa masu fassarar mafarki. Wannan da aka sake ya ce, a ai ko na tuna ina da wani aboki na a gidan prison wanda yake ana kiran shi Yusuf, ku tura ni ban je, shi ya san fassarar mafarki, zai fassara muku. Da ya zo ya fassara, ya dawo aka gaya wa Fir'aunan wannan lokaci ga fassarar mafarkin, gashi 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 gashi. Sai ga eh, ah, wannan ai yayi daidai. Sai ce to duk bokayen da suke ƙarya suke cewa magana mafarki da sauran sun iya, duk maƙaryata ne, a kama su duk a kulle su. Sai ce to aje a zo mishi da wa? Da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ana tuhumansa ne ko ba a tuhumansa? Ana tuhumansa. Aka zo aka ce to shi kenan an yafe maka. Kaga an kai ne duk tuhuman da ake maka, shugaban kasa ya ce ya yafe maka, ai baka tunanin wani abu. Sai ya ce shi ba zai fito ba sai an warware waccan tuhuman, domin idan ba a warware ba, ko ya fito ko shi ya zama shugaban ƙasar, tuhuman nan ne tana na kan shi. So sai an warware, an gaya mutane babu wannan fitina. Ya ce shi ba zai fito ba sai an gaya mishi wannan matan da suka zo suke yanke hannunsu da makircin da suke yi, sai sun fito sun bayyana mutane. A takaicen takaitawa an gama, An zo an kama su matan ministoci da kwamishinoni da wane ne, duk an ɗaure su. An fito, sun fito, ta ce al'ana hasa hasan haka. Ita kanta Imratul Aziz ɗin ta zo ta ce gaskiyar magana ni na neme shi kuma ya ƙi, saboda haka na masa shari'a aka ja aka kama shi. Fir'auna wannan lokaci to ita ma ja kulle ta, yadda ta ɗanɗana mishi azaba ita ma ta ɗanɗana da ita da shauran matan duka. Ya ce kai kuma ka zo yau ka zama kana kusa da ni, komai za a yi. So aka ba shi shine ministan tattalin arziki, shine ministan noma da shuka, shine ministan duk komai da komai. Ƙarshe dai sai shugaban ƙasan ya naɗe hannun shi, komai Annabi Yusuf yake yi. Aka yi yunwa kamar yadda ya fassara, mutanen Kan'ana suka tattaro ƴan uwan shi. To shahid a nan shine yanzu ya zama babban mutum, ya zama mai daraja, ya zama ɗaukaka. Da ƴan uwan nan nashi da suka zo suka jefa shi a rijiya, suka yi mishi kaza, suka yi mishi sharri, suka zo suna neman, suna bara a hannunsu da ya taimake su, sai suka ce inna lanaraka minal muhsinin. Abin da nake so in ce kenan. Saboda haka siffar mutumin kirki mumini ba ta canjawa. Don ya samu mulki ba zai girman kai ba, yana nan da siffar shi. Idan ya shiga talauci, ya shiga wahala, ba zai girman kai ba, yana nan da siffar shi. So haka ake so mutum mumini ya zama, ka zama duk ko da yaushe siffar ka nan ta kirki tana nan tare da kai, ko ka shiga matsala ko ka ba ko baka cikin matsala. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce fala ya amanu makarallah illa alqaumul khasirun. Babu masu amincewa da wannan shigo shigo babu zurfin sai mutanen suka zance tababbu. Abinda malam ya ce qasadal musannif rahimahullahu bi hadhihi al-aya at-tanbih ala anna al-amna min makarillah min a'zam dhunub. So yake da ya gaya mana cewa amincewa wato ni'imomin da Allah yake wa mutum, ya ɗauka cewa wannan ni'imar ita ce abin da ya sa lasin da Allah ba zai azabtar da shi ba. Mutum ya sakankance, ya ƙi, yana cikin zunubi, ya ƙi daina zunubi, ya ƙi tuba, to yana cikin manya-manyan zunubai. Wa annahu yunafi kamalit tauhid, kuma yana kore cikan tauhidi da kaɗaita Allah na mutum. Kama annal qanut min rahmatullahi, kamar yadda yake ɗeba ƙauna daga ni'imar Ubangiji, daga rahamar Ubangiji, kazalika shi ma yana nesanta mutum daga tauhidin shi, yana sa mutum ya zama mai rauni cikin tauhidin shi. Wa zalika yarshudu ila anna al-mu'min yasiru ila Allah bayna al-khawf wa raja. Abinda malam yake so ce mana kawai, mumini ya kamata ya zama yana tsakiyar abubuwa guda biyu: yana fargaba, yana tsoro, sannan kuma yana ƙauna. Idan ya yi ibada ba zai zo yana ɗagawa, yana ɗaga hanci, yana hura hanci, yana cewa shi ya kwana yana sallah, wane kuma ya kwana yana rawa, so shi ya fi wanan nan, shi yanzu shi ɗan aljanna ne, wane kuma ɗan wuta ne. Wannan kuskure ne. Saboda haka ibadar ma da kai kana tsoron shin an karɓa ko ba karɓa ba. Na ga muku tara mun je aikin haji da wani likita ko likita da ya ji falalan sallah a haram, idan mutum ya sallah raka'a biyu rak yana da lada 100,000, dubu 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 so 100. Sai ya lissafa sallolin da ya yi, ya yi calculating, ya ga yana da lada sama da shekara 70 da wani abu. Sai shi yanzu ya koma gida zai hole ne kawai, shi in ma ya mutu ne ma sai an masa ciko, Allah sai ya masa ciko, domin wannan sallolin da ya yi, ga sallar da ya a masallacin Annabi sallama, ga salloli da ya a Maka, ga aiki, ga dawafi da aka faɗa mishi. Ya ce to yaushe zai wani zunubi wanda ma har zai cinye wannan, har kuma ya zo a ce an sa shi a wuta? Wannan da ni muke magana, ba wai da wani ba. Na ce mishi to sai ka kawo mana inda Allah ya ce ya karɓi wannan sallolin naka. Ai matsala kenan, an karɓa ko ba karɓa ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ana gaya mishi an karɓi aikin wani, ai take yake cewa wani je ka aikata duk abin da kake so, Allah ya riga ya gafarta maka. So yana da garanti. Irin su sai da Usman, abin da aka ce musu kenan: Usman, ka je ka aikata duk abin da kake so ka aikata, Allah ya riga ya yafe maka. Yadda aka gaya kuma ahli Badar kenan.
Wanda suka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku je ku aikata duk abin da kuke so, Allah ya riga ya yafe muku, ba zai kuma dawo ya ce ya fasa yafiyan ba. Amma duk da haka kowa taka tsantsan yake yi. To wannan shine abin da ake so mutum ya zama yana bainar khawfi war raja. Ina jin kusan shine da mun yi sallah mun idar mun ce assalamu alaikum, me muke cewa ne ma? Sai mu ce shikenan, Allah ya riga ya yafe mana, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai mutum ya kwana yana sallah, ya kwana yana sallah, yana karatun Qur'ani, kamar yadda Allah ya bi su a cikin Qur'ani, sun kwana suna sallah. Sannan kuma wa bil ashari hum yastaghfirun. Da gari ya fara wayewa kuma alfijir ya fita cewa sai kuma su bari su koma istighfari, domin wannan ibadar da kai baka san ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Shin ma kai dan Allah ne ko kai dan makotanka su ce ai wani muna jin karatun shi da dare, kai wani akwai zuba tilawa? Kana yin wannan a zuciyarka, shikenan Allah ya bata aikin. To kaga ashe muna cikin haɗari. So wanda yake cewa shi yana bautawa Allah ba dan Allah ya sa shi aljanna ba, ba ƙaramin kuskure ba ne. Wai yana barin saɓan Allah ba dan yana tsoron wutar Allah ba, wannan saɓan Allah ne. Annabawa suna bautawa Allah suna tsoro, suna kuma kwaɗayi. Kai kuma tukururinka ba kowan kowa ba, ka ce kai kawai ba ka yi, kai dan Allah kawai, saboda kai zatin Allah kawai kake yi. Allah ne ya ce ka yi kaza zan baka kaza, ka bar kaza zan maka kaza, sai ka ce kai ba kai ba, duk daga ma ka saba wa Allah. Shi ya ce ka yi ne don kaza, kai kuma ka ce ba za ka yi don kaza ba, kai don wani abu za ka yi. Saboda haka kuskure ne. Muna fata Allah ya shirye su. Kama dalla ala zalika alkitab wa sunna, kamar yadda littafin Allah alqur'ani da sunnar ma'aike nuna, wa arshada ilaihi salaful umma, kuma magabata suka nuna mana wannan, wal a'imma da shugabanni. Wa ma'anar aya, abin da ayar take cewa, anna Allah tabaraka wa ta'ala lamma zakara hal ahlil qura, Ubangiji da lokacin da ya nuna mana halayen mutanen wancan alƙarya almukazzibina lirrusul, wanda suke ƙaryata manzanni, bayyana anna alladhi hamalahum ala zalika huwa al-amn min makarillah. Yace abin da yasa suke ƙaryatawa, in an yi abu su ƙaryata, saboda sun amince da makarin Ubangiji, wa adam al-khawf minhu, ba sa tsoron Allah madaukin sarki, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, afa amina ahlul qura an yatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Shin mutanen alƙaryar sun yarda wato masifa ta zo musu alhalin suna bacci? Kamar mu ne yanzu muna ganin bala'in da ake ciki, ai kowa ya san halin da ake ciki ko? Sai muka zo muka miƙe ƙafafunmu kawai. Idan an yi aure sai a ja kashe miliyan 100 wajen wasa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sauransu a karin banza fa. Amma ga 'yan uwanku suna gudun hijira, wani bai da wurin kwana, wani bai da abinci, wani gashi nan, wani ma gaba ɗaya bai san ma inda 'yan uwan suke ba, ƴaƴansa da matansa duk an tarwatsa su. Amma an zo wannan yana da cewa, yana daidai cewa mun amincewa makarin Allah subhanahu wataala. Bai yiwuwa ɗan uwanka yana cikin halin ƙaƙa na kayi, kai kuma ka zama kana cikin halin wato abin nan, halin jin daɗi da taraf da alfasha da menene da shauransu. Wannan ya nuna cewa ba ruwanka da duk abin da ke shamun ɗan uwanka, kai dai in jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan kowa. Wanda a addinin musulunci babu wannan. Ba a ce kar a yi farin ciki, kar a yi kaza ba, amma in aka wuce gona da iri ya nuna cewa kenan wato abin a garin da abin da ke yafi faruwa fa sai ka samu ana yi amma kowa yana harkarsa. Tun da bai shafe shi ba shi kenan kawai, ran da ya shafe shi kuma abin kaddararsa ta faɗo mishi kenan. To wannan kuskure ne. Musulmi baya yin haka, yakan yi iya ƙoƙarin shi ga cewa ya kau da irin waɗannan abubuwa. Kama ƙara ta'ala kenan, aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Sun amince azabar Allah da narkon su zo musu alhalin suna wasa da hantsi. Afa aminu makarallah, shine yake cewa ai halikun, sun hallaka. Wa zalika annahum aminu makarallah, domin sun amince wato da wato Talala da Allah yake musu shine ce lamastadrajahum bisarra'i wan ni'am, don Allah ya musu talala, yana musu istidraji. Istidraji shine muke magana, shine a ba mutum abu, kamar mutum ne yana saba maka kuma yaka zo kana kyautata mishi, amma kana so ka kama shi ne hannu. A cikin, ina jin a cikin nau'in masu jami'an tsaro akwai irin wayannan ko su duk abin da kake suna bin ka ne kawai, suna bin ka, suna bin ka, suna bin ka a hankali a hankali, har sai in ka riga ka shigo hannun su to kuma ba ka fita ba. Su ba sa gaggawa, za su iya bin ka shekara 10, duk abin da za ka yi suna kallon ka, amma idan ka riga ka shigo hannu wallahi baka isa ka fita ba. To haka Allah yake yi, inna baɗasha rabbika. To shine idan ya kyala mutum yana jin daɗi, an baka dukiya da motoci kana hawa da ka sai jirgin sama har jirgin ruwa. Akwai wani ma da na gani, wani babban mai arziki ne, ba Afirka yake ba, da jirgin samansa da jirgin ruwansa da motarsa duka na gwal ne. In ya tashi gadonsa, ɗakinsa, kofunansa, tebur ɗinsa, takalminsa, duka komai nashi na gol ne, saboda dukiya da Allah ya masa. Kuma duk abin da ya sa iri ɗaya zai saka. Ran da zai ɗau koren jirgi, to da koriyar mota, da koren kaya, da takalmi, da agogo, da komai nashi kore ne. Wannan ita ce aljannar duniya ko? Sai gashi kuma ya mutu, aka za ka sa shi a ɗan sundukin kabari ɗan ƙanƙani, duk dukiyar nan an tafi an bar su, kuma sai ya ja lissafa wa Allah daga kan fitika har zuwa kan gagarin kirge, sai ya ga Allah ya yi tara ta. An san akwai aiki. Saboda haka wannan kada mutum ya amince wa makarullah, dan Allah ya baka yalwa, ya baka lafiya, ya baka ni'ima, bai nuna cewa ka samu lasin da zaka ci gaba da barna a bayan ƙasa ba. Sai ke cewa don Allah ya musu istidraji bisarra'i wa ni'am fastaba'adu an yakuna zalika makaran, tunda Allah ya ba su to sai suka nisanta da cewa wannan bai zama hanya ne na azaba da Allah zai musu ba. Qala al-Hasan, Imam Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa man wasi Allahu alaihi, duk mutumin da Allah ya yalwata mishi, falam yara annahu yankuru bihi, bai ganin cewa wannan shigo shigo ba zurfi Allah ya mishi, fala ra'aya lahu, wannan mutumin bai da hankali. A lokacin da ka ga lafiyarka, ka shekara 5 cin ko ciwon kai baka taɓa yi ba, kana kasuwancinka ba a taɓa cewa ka samu karayan arziki ba, komai ka taɓa kawai a duniyar nan lami lafiya, ya kamata ka fara tsoro, ka fara tsoro. Ko wata kisan wata baiwar Allah da ta auri wani bawan Allah, bawan Allah ne, da sallah, azumi da sauransu, ita ma baiwar Allah ce. Ba abin da zai nema ta yi mishi ba ta mishi ba, saboda jin daɗi da ya yi da ita, sai zo ya same ta ya ce to gaskiya yanzu ina so ki mun abu alfarma guda ɗaya, ki gaya min me ba kya so a duniya, duk abin da ba kya so a duniya ba zan miki shi ba, ko kuma ki gaya min abin da ke so a duniya zan miki shi. Ta ce za ka yi? Ya ce eh. Za ka yi? Eh. Ce abin da nake so a duniya shine ka sake ni. Ya ji kaman an buga mishi dutse, ya haka ba faɗa muke ba. Ta ce kawai ka sake ni, in dai ka yarda ka sake ni. Bayar ana me yasa? Ta ce ni dai ka sake ni shi nake so. Da ya matsa hannu, ta ce na lura da kai tun da na aure ka ba ko ciwon kai baka taɓa yi ba, ko ba wani asara da ka taɓa yi, ba wani abu, wannan ina ga hallaka muke ciki. Saboda haka ni gara ka sake ni in je wajen wanda zan samu, wata ran yana, wata ran a samu, wata ran ba a samu ba. Tunaninta kenan, ya za a yi zauna shekara 10 baka taɓa kukan wani abu ba. Allah bai halicci ɗan adam haka ba. Ya ce zai tunani. Da Allah ya jarabe shi ya tashi sai zame, sai faɗi, sai ya karya ƙafa. Sai ta ce to yanzu kan kakka sake ni, na san Allah yana son ka. So wani lokaci abin da zai same ka a zahirin shi sharri ne, amma a wajen Allah alkhairi ne.
So da yawa mutane sun san wannan. Kun san an yi yaƙi tsakanin kudancin Sudan da arewacin su, an daɗe ana yaƙi, har ya kai ga ana zuwa ne kawai in an samu matasa kawai sai a kama su da ƙarfin tsiya, za a kama su a ja musu training soja kawai a tura su. Ko kai wane ne a lokacin za ka ga mutanen Hausa da suka je suka yi kaka gida da yawa suna cikin sojoji, saboda ana zuwa na kama su. Makwabci da makwabci suna zaune, sai aka zo aka ce masa ɗansa ɗaya ya kare, ɗaya makwabcin aka ce ɗansa ya kare. Da ya zo yana gaya wa makwabcin shi, shi wannan makwabcin duk abin da ka ce sai ce khairi insha Allah, sai ce alkhairi ne insha Allah. Ya zo shi ai gashi ɗana ya kare, ya ce alkhairi ne insha Allah, sai falla masa mari, ya ɗana zai karye ka ce min alkhairi ne? Malin malami sai ce khairi insha Allah. Saboda idan ka saba da kalma da ka iya gaya mutane, in ta arziki ce, duk abin da aka maka wannan kalmar arzikin zaka faɗa. Wanda ya saba da ashariya, ko abin arziki ka mishi, ashar zai ganna maka. Shi wannan ashar din shine ya gode maka kenan. To ana wannan, an ji an ɗora yaro, an zo da shi yana zaune, sai ga masu kame suka shigo. Duk suka kama yaran anguwan, suna zuwa suka same shi suka ce wannan a ƙyale shi saboda ya karye. Sai wannan ya ce khairu insha Allah, sai ya gane ma'anan khairu insha Allah din. To wani lokaci idan muka samu kanmu cikin matsi, to sai mu ce khairu insha Allah, domin wannan al'amarin da ya zo akwai abin da ya kare mana. Saboda haka kada mutum ya yaudaru da wannan. Imamu Qatada yake cewa baratul qaum amrullah wa ma akhadha Allahu qauman qat illa inda salwatihim wa ni'matihim wa birratihim fala taktaru billahi. Waɗansu mutane sun wuce gona da iri akan al'amarin Ubangiji. Yace so da ɗai Allah bai taɓa kama mutane ba sai a lokacin da suke cikin jin daɗi da ni'ima, suke cikin jin daɗi da ni'ima, kuma a lokacin da suka yaudaru ba sa tunanin wani abu zai zo musu, kwatsam sai abu ya zo. Waɗansu sai su gane. Ya kamata mutanen ma Kaduna ya kamata su gane Allah ya musu irin wannan aikin ko wani lokaci wasu sun zo sun mamaye su, suna musu mulki, ba su taɓa zawa, kwatsam sai aka ce to ai mulkin ya fita hannunsu, ya komo ya sake dawo hannu, domin Allah ya ga ya ku kuma za ku yi. Saboda haka Allah yana yin wannan da dama, Allah yakan yi. Mu ma kuma haka Allah ya jarrabe mu, muna ciki kwatsam ana cikin mulki, wasu suna ganin su ne masu mulki, a ɓoye mutuwan ma ake yi, aka ɓoye mutuwa, bayan mutum ya mutu aka ƙi faɗa, aka yi dai ƙarshe dai wanda ba a son ya zo ya zama shi ne shugaban. Saboda haka ba ruwan Allah. Wannan mulkin da kuke gani na duniya aikin banza ne, da musulmi da kafiri da mai tsafi da kowa Allah ba shi ke dan ya nuna muku cewa duniya da ta kai fika-fikin sauro daraja ko kuda, to babu shakka da kafiri ko ruwa ba zai sha ba. Amma tunda ba komai bace, sai Allah maɗaukin sarki ya nuna mutane. Imam Qatada ya faɗi wannan, ya ce to kar ku ruɗu da irin ni'imar da Allah ya baku. Wani idan ya ga ya shiga ni'ima sai ya ce wallahi har duniya ta naɗe ba zai sake yin talauci ba. Kuma Allah in ya tashi da ran shi da duniyan ba ta naɗe ba, shi sai ya naɗe. Babu haka ake. Don haka kada ka ruɗu. Wani idan yana jin lafiya a jikin shi sai ga kowa ma bai isa ba. Ran da Allah ya ga dama sai ya kama shi da ciwo, sai ya rasa yadda zai yi. Saboda haka ya zo cikin hadisi, iza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraj. Idan ka ga bawa Allah yana bashi duniya, ya samu duniya ta inda yake zato da inda ba zato, alhalin kuma yana saba wa Allah, shan giya ba da shi ba, caca ba da shi ba, zinace zinace, ƙaryace ƙaryace, cin amana, amma duk da haka Allah ya bashi komai, duk abin da yake so sai Allah ya mishi. To sai ya ce wannan fa ba komai ba ne illa istidraji. Istidraji shine a wa mutum shigo shigo ba zurfi har ya zo ya faɗa ciki. Wa qala Isma'il bin Rafi, man amina min makarillah, duk wanda ya amince da irin shigo shigo ba zurfin da Allah yake wa mutum, iqamatul abdi ala dhanb, bawa ya tsaya ya ci gaba da yin zunubi, ya tamanna Ala Allahi al-maghfira. Wato yana daga cikin babban laifin da aminci daga cikin makarin Ubangiji shine bawa ya saba wa Allah kuma yana tunanin ya shiga aljanna. Shine duk saban da yake yi, da an zo ana magana haka, Allah ya saba aljanna, shine farkon wanda zai ce amin. Yana so ya shiga aljanna ba tare da ya komai ba. Yana daidai da mutum da yake so ya aihu ba tare da ya aure ba. Ai ba zai yi ba. Namiji ne ba zai iya aihuwa haka kawai shi kaɗai ba, dole sai an bi abin da ya kamata. Rawahu Ibn Abi Hatim. Wa hadha huwa tafsir al-makr. Wannan shine tafsirin makaru da ake magana akai fi qawli ba'd salaf, a cikin maganar da waɗansu malamai magabata suka faɗa, yastadrijuhum Allah subhanahu wa ta'ala, shine inda Allah madaukin yake ce me sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Za mu dinga musu istidraji, muna ƙyale su ta inda ba su zata ba. Saboda mafi yawan mutane da ake kama su ba ta inda suke zato za a kama su ba ake kama su. Yanzu ka duba ƙasashen Turai da suka sa musulunci a gaba, duk ƙasar da suka ga cewa akwai alaman burbushin musulunci za su sata gaba, suna ganin sai sun murkushe musulunci. Haka ne, su suna hangen can a cikin gidansu sai 'ya'yansu zama su ne musulmai. Haka ne sai zama musulunci yana fuffukowa daga gindinsu. Kaga Allah ya kama su ta inda su ba zato ba. Su suna ganin musulunci kamar yana wani wuri, sai Allah ya zo da shi ta inda yake su ba sa zato. To wannan shi ma yana daga cikin tsari na Ubangiji. Saboda haka yana cikin wannan tafsirin da malamai suka yi. Yastadrijuhum Allah subhanahu wa ta'ala bin na'am idza asawhu. Idan suka zaɓe shi, suka saba mishi, sai kuma Allah ya ƙara musu dukiya, sai ba su. Shi haka ga wawaye daga cikin suna cewa to ni dai ni ne kan gaskiya, ya aka yi mu muna kan kaza, sannan su suna jin daɗi, suna kere-kere, suna kaza. Kai baka ji Allah ya gaya mana cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya ba? Su ba sun san duk wani abu na duniya da jin daɗin da domin su dan duniya suke. Kai kuma me ka wa ma na akhiratihi gafilun. Amma da aka tambaye su me ke faruwa a lahira, me za a yi maka a lahira, bai sani ba. Kai ko musulmi duk an tambaye ka zaka ce eh, akwai mutuwa, akwai azabar kabari, akwai tambayan kabari, akwai tashi, akwai kaza, ran tashin kiyama za wa mutum kaza za ka. Ai wannan shine ilimin. Amma ka zo ka ce kawai komai sai an yi, a'a. Ya amma yana da kyau ya zama mu ma muna da ramu, amma ba za mu mai da rayuwar mu gaba ɗaya ita ce kawai binciken me za a yi a duniya ba. Idan kana da manufa, wane yana da manufa, manufar ku ta zo ɗaya, sai ka ta wahala kan manufar. In shi zai ci maka wannan manufar, ya ci maka wannan manufar, dan me ka za ka yi wahala kan cin wannan manufar? Sai ka bar shi maka, kai ka nemi wani manufar daban. Saboda haka wani yanzu kaga abin da ke faruwa, muna fifita ilimin duniya akan ilimin lahira. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka ɗauki malami da yake koyar da 'ya'yanka Alƙur'ani mai girma, nawa kake biyan shi? 20,000, 30,000. Zai koya musu Alƙur'ani, ya koya musu yadda su yi alwala da yadda su yi sallah. Idan ka ɗauki malami extra malami da zai zo koya a ɗanka turanci tsin zagwaran shi ko science, nawa kake biyan shi? 5,000, 120,000, 200,000. Saboda wannan duniya ce, wancan kuma lahira ne. Wannan kana ganin ta ɓaro ɓaro. Shi za ka ga ‘ya'yanmu yanzu ai sai a ɗebe su a kai su makarantar da ake koyar da turanci zunzurutu, saboda ya fito ya turanci. Turanci za mu ci? Turanci na ƙera wani abu ne? Turanci bai ƙera komai. Da turanci, ka gane, da Hausa, da menene ce maka, da Igalanci, da Yarbanci, da Katafanci, ka gane, da Barbarci, wasu ɗaya ubansu ɗaya, duka yare ne kawai. Yaran da ake kai su irin wannan makaranta, ni ban taɓa ganin wani fitacce da ya fito ya zama wani abu a cikin irin wannan yaran da suka fito. Ga su nan ana koyar da su a jami'a. In irin suka shigo jami'a faɗuwa suke yi, ƴaƴan talakawan su suke ci. Amma dai zaka ji turanci kaman ana ruwan shi kaman daga Ingila suka fito. Domin ba turanci muke buƙata ba, muna buƙatan abin da za a yi ne amfanar da al'umma.
In ya je ya koyi makanikanci ya zama injiniya, to muna so idan motar shi ta lalace, in ta mota ne, kar mu ga ya kai wa roadside makaniki, a je a gyara masa. Irin wannan da suke yi ba su je ko ina ba. So wajibi ne mu tsaya mu gani. Shine yake cewa wa yumli lahum, kuma Allah yana jinkirta musu ne, summa ya'khudhuhum akhadha azizin muqtadir, sannan ya kama su kamun wanda yake mabuwayi mai iko akan komai. Wa hadha huwa ma'anar makar, wannan shine ma'anan makirci wal khadi'a. In kaji Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna menene, me yake kiran mukhada'a? Kai, ba yaudara ba ne fa. Muna fassara da yaudara, amma ba yaudara ba ne, domin ya zo a cikin Suratul Anfal inda Allah maɗaukin sarki ya bayani akan wa in yuridu khiyanataka. Wannan shine khiyana, shine menene? Cin amana ko? Su ci amana. Okay, fa amkana, fa qada khanu Allah min qabl fa amkana minhum. So in mutum yayi makaru, Allah zai mishi makaru. In mutum yayi khida, shine yaudara ko, Allah shi ma zai masa khida. Amma idan mutum yayi khiyana, Allah baya masa khiyana. Allah baya khiyana. Eh, baya ha'inci kenan ko cin amana. A yaudara shine khida. Ai kaga munafikai suna yukhadi'una Allah ko, a yanzu muna tare da su, mu yi sallah da su, mu yi azumi da su, mu yi kaza. To ranar tashin kiyama Allah ya ƙyale su, za su tashi a cikin tutan musulmai. Za a je duk inda za a je tare da su, har sai an je aljanna, sun ga aljanna, ga ta ga kofarta, ga ko ina, sai su je su kewaya, kuma su ba su ga ƙofar shiga ba. Amma duk musulmi in ya zo sai ga ƙofar shi, shi sai ya shiga. Su sun gama kewayawa, to shi Allah ce kun mana khiyana, kun yaudari mutane al'umma ta, kun bayina a duniya, kuma yanzu ga sakamakon kuna. Ka ko ya fi kaga ga koshi ga kwanan yunwa, gara ma wanda bai gani ba. Saboda haka wannan bakin cikin ya fi musu zafi. To amma Allah baya cin amana, baya yaudara. Yaudara, duk abin da mutum zai in yaudara ce, to kaka amince da shi. In mutum ya yaudare ka sau ɗaya, kaka bari, kaka sake ƙyale, kaka amince da shi har abada. Yawwa, shauran abubuwa a iya yin kuskure. To shine malam yake cewa wa nahu zalika zakarahu Ibnu Jarir bi ma'anahu. Ibnu Jarir a cikin tafsirin shi ya faɗi wannan da ma'anan shi. To shine ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya akan inda Allah yake cewa qala wa man yaqnut min rahmatillahi, min rahmati rabbih illa dalun. Kusa alama a wurin ya zama shine matashiyar mu bi iznillah ta'ala. Akwai mai tambaya? To abin da muka faɗa daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu lada akan shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Allah madaukin sarki muna roƙon shi kar ya sa mu saba da ni'imar da yake mana. Idan muka saba da ni'imar Allah, sai mu dinga ganin kaman cewa haƙƙinmu ne, dole mana. Amma idan kullum baka saba da ita ba, to kullum sai ka gode masa. A kullum ka samu ni'imar Ubangiji, sai ka gode wa Allah da ya maka wannan ni'ima. Idan ka sha ruwa, ka ɗau kofin ruwa ka sha, bayan ruwan nan ya shiga cikin makoshinka ka gama, me za ka ce? Alhamdulillah. Amma idan ka ɗauka ka saba, a wannan dama a aji dole ma in sha ruwan nan. Sai ka je asibiti ka gani, wani cokali ake ɗiba a sa mashi ruwan ba zai shiga ba, wani cokali ake sawa. Ɗazu muka je da dakta, bayan an gama karatu muka je muka gaida ɗansa Mahmud, yana asibiti a kwance. Duk inda za a sa mishi ruwa ɗin ba a samu ba, sai nan aka huda nan wuyan shi, haka yake a kwance haka. To ka duba, an sa maka ma wannan abin alluran a nan hannunka, ya ka ƙara da shi? Eh, balantana a sa maka a wuya, ko ya kai haka fa sukan ka za ta yi. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Zaman da za ka yi ka lankwashe ƙafa ko ka miƙe ta ba ƙaramin ni'ima ba ce. Malam, yanzu ka samu sauƙi. Da ƙafarka ya take? Za ka iya yin haka da? Ba zai iya yin haka ba da. Kuma lokacin da ciwon nan yake, wallahi za ka ɗauka cewa ba zai warke ba. Amma da Allah ya yi fa, gashi ya warke yanzu. In kun yi neman aure ma sai ka da kai.
Sai dai ka nuna mishi naira kawai, ko ba ga wani. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Abinda muka yi kuskure a ciki, muna roƙon Allah ya yafe. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu lada. Wannan ƙasa da muke zaune a cikinta, Allah maɗaukin sarki ya zauna da mu lafiya. Waɗanda suke kawo mana fitintunu, Allah ya mayar musu da fitintunu kawunansu. Allah maɗaukin sarki ya gafarta wanda suka mutu, waɗanda kuma ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Allah muna roƙonka, ma'aikatanmu mu jami'an tsaro da suka fara cin nasara, suna zuwa suna koran mutanen nan, suna barin, suna ƙetarewa, Allah ya ƙara ba su nasara. Waɗanda suke kawo musu cikas daga cikin manya, Allah ka san su, kai mana maganin su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, ‘'ya'yanmu matasa wanda ba su da aikin yi, Allah ya ba su aikin yi. Waɗanda suka fitini mutane a unguwannin da sauransu, Allah shi da mana da su. Allah ya sa su zama cewa ɗa'aye ne masu barrar walidai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai kanwar gyatuma ta yau da Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah madaukin suke gafarta mata. Da da sassafe aka gaya mun ta rasu a daɗin kowa. Muna roƙon Allah ya yafe mata. Kanwata ce ita ta mata zaman ɗaki, irin zaman ɗaki da aka yi, da kuma kaga ita ta sha mai, ta sha ruwa sosai, domin gyatuma ta yau shekaran ta 28 da mutuwa. To kuma daga wancan lokacin zuwa nan, sallah nawa ta yi, azumi nawa ta yi, zakka nawa ta yi? Saboda haka muna fata Allah ya yafe mata, mu kuma Allah ya kyautata mu.